Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wasu matasa a Zamfara sun nuna rashin imani ƙururu, inda suka kama wani matashi kuma maraya, inda suka yi mishi dukan tsiya. Shi dai wannan maraya ya gamu da tsautsayi ne lokacin da ya fito yana tsintar kwalaye domin ya je ya saida. Kamar dai yadda ya zanta da manema labarai, ya bayyana cewar lalle shi sana'arsa tsintar kwali, yana zuwa yana siyarwa domin dai ya rufa ma kansa asiri. Kuma wannan matashin maraya ya ce mahaifinsa ya rasu tun kimanin shekaru 20 da suka wuce baya. To lallai ya fito inda yake tsince-tsincen wannan kwali. To daga nan wani magidanci ya dawo zai shiga gidansa, sai ya ga wannan maraya, inda ya tambaye shi me yake a wannan guri. Take yanke shi dai wannan maraya bai ɓoye mishi komai ba, inda ya ce lallai yana tsintar kwali ne domin ya je ya saida. Wannan bawan Allah buɗar bakinsa sai ya ce to ya zubar da wa'innan kwalaye. Haka kuma wannan bawan Allah ya zubar da wa'innan kwalaye. To bayan kuma ya zubar da wa'innan kwalaye, maimakon ya ƙyale shi ya tafiyarsa, take yanke sai ya shiga gida ya fito, inda ya mai ihu ɓarawo, wanda kuma take yanke a nan mutane suka fara dukansa. Kamar dai yadda kuke gani nan fuskar bawan Allah ne, ku duba ku ga yadda aka mishi jina-jina, wanda haka kawai ba tare da ya laifin komai ba. In bancin da Allah ya sa a wannan guri an samu wani jami'in tsaro ya ceci rayuwar wannan bawan Allah, to da tuni fa yanzu ya riga ya mutu kenan. Ko da wani lokaci muna fitowa muna gaya ma matasa cewar a guji ɗaukar doka da hannu. Yanzu wannan zamanin da muke ciki, lallai kowa yana da irin wannan tabo na ɓarayi a jikinsa. Mai yiwuwa ya taɓa aje wani kaya ɓarawo ya sata mai, wani za ka samu ya aje waya an ɗaukan masa, wani suturar sawa aka ɗaukan mar, wani mota aka ɗaukan masa, wani mashin ne aka ɗaukan mai. To duk lokacin da za a ce lallai ihu ɓarawo, to da ya zo fa wannan guri ba fatsawa zai yi bincike ba ya tabbatar shin wannan wanda aka ce mai ɓarawon ya aikata satan nan ko bai aikata satan nan ba, babu wanda zai yi bincike. Haka talakawa mu suke ko da wani lokaci, da zaran an ce ihu ɓarawo, mutum yana zuwa kawai in yana da wuka zai fitar da wukan nan ne ya buga ma wannan ɓarawo, idan dutse ya ɗauko zai buga ma wannan ɓarawo. Sai dai a ƙarshe abin da zai baka haushi shine idan mutane suka taru suka kashe wannan wanda aka yi ihu ɓarawo, to da an zo aka tambaye su shin menene wannan ɓarawo ya ɗauka, a ƙarshe duk wannan taron jama'an sai ka rasa wanda kuma zai iya bada amsa, inda zai ce shi dai ya ji an ce ihu ɓarawo, ana ya ga ana duka, shi ma ya ɗauko makami ya kama duka, abinda zai faɗa kenan. Irin wannan ɗanyen hukunci da mutane suke yanke.
Ina tsaka tsintar kwalaye da asuba. Na zo na ina tsintar kwalaye, na kai wurin mai shayi, sai wani mutum ya zo ya shiga cikin gida, sai ce mai, "Kai, mi kaka tsinta ne?" Na ce kwalaye ne. Ya ce zubi. Na zubi, ina zubiya sai ce min, "Kai ɓarawo ne?" Na ce a'a. Wani na zuwa buga mai icce da hannu, da ya sa icce ya min gora biyu na miya, ya min gora biyu.
Sunanka?
Zayanu.
Zayano, wani wuri hake?
Cocin Kwano.
Cocin Kwano, Tudun Wada?
Eh.
Wani gari?
Gusau.
Me ya faru da kai?
Ina tsaka tsintar kwalaye da asuba. Na zo na ina tsintar kwalaye, na kai wurin mai shayi, sai wani mutum ya zo ya shiga cikin gida, sai ce mai, "Kai, mi kaka tsinta ne?" Na ce kwalaye ne. Ya ce zubi. Na zubi, ina zubiya sai ce min, "Kai ɓarawo ne?" Na ce a'a, ni ba ni a ɓarawo ba wallahi. Ya ƙara ce min haka, na ce ba ni a ɓarawo ba. Sai ya tsaya, ɗaya ya shiga cikin gida, yana shiga cikin gida ya ce, "Kai, kai, ga ɓarawo nan, ga ɓarawo nan." Yana suna shigowa sun ka hito, ni kuma na yi tsaye nan. Wani na zuwa buga mai icce da hannu, yana buga mai icce da hannu, sannan na sheƙa gurin da na yi, na sheƙa da gudu, sai Idi ya hito.
Wane ne Idi?
Wani tsoho ne Idi. Yana hitowa an ka ya bi ni, ɗaya jefa mai icce da ƙafafu, ina faɗuwa nan ne sai ya ce ga ya can shege ya buge. Ɗaya sa icce ya min gora biyu nan ne, ya min gora biyu. Ɗaya sai wani ɗan sanda, bayan suna buguna, wani ɗan sanda ya hito ya masu magana, ya ce su ƙyale. Suna ƙyale ne, duke ne, ya ja ni da ƙasa, ya aza ni, ya sa ni cikin abu ga mota.
Ya kai ni police station ya aji.
To dama kai kana ɗauke-ɗauke ne?
A'a.
Ka taɓa ɗaukar kayan wani? Dama aikin ka tsinta kwalaye ne da sai da su?
Eh.
Wa ya san kana wannan sana'a?
Inna ta ma ta sani. Kuma ma gidan mu an san yana tsinta kwalaye yana sayarwa.
Ina mahaifinka yake?
Ya rasu.
Shekara nawa da rasuwar mahaifinka?
19.
A bayan wannan abun ya faru, sai aka ɗauke ka aka kai ka police station. To sai me ya faru?
Ina nan police station, sai wani mutum ya ce min, da ya bai da ni, ya ce a aje ni. Ana aje ni nan ne sai wani ɗan sanda daga ya zo ya diba ne ya tafiya. Daga ya zo ya diba ne ya tafiya te. Daga ya zo ya diba ne ya tafiya te. Sai ya ce jikina ya yi sauƙi, in ce i, yana nan yana sauka. Sai ya ce min to. Ina nan sai wani ɗan sanda ya kira ni, ya ce a hiddo da ni. Ana hiddo da ni, ya ce a sake ni in dai mutumin nan bai zo ba. Ya yi kira ne, ya yi kira ne da bai ɗauka ba. Bayan ya dawo, yana dawowa aje mota ta ɗaya, ce a maza maza a sake ni. Uwaye na na nan tahe, yanne na su bai da su sake ni, suna nan ne a sake ni. Sun ka ce to zai a DPO magana. An ka ce in ba su zo ba kuma a sake ni.
Wanga raunin da ni gani ga huskarka, asalin huskarka lahiya lau take? Bayan hwaro wannan abun ne ka samu wannan raunin?
Komi ban da huskata sai bayan abun nan ne an kai.
Menene an ga ijiyar kanan wurin?
Nan ne bugun nan ne kumburin ne ya sauka.
To yanzu iyayenka sun kai ƙara zuwa ga human rights, wato hukumar kula da kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa wadda ke Gusau a jihar Zamfara. Me kake fata a yi maka?
Ni a ƙwatar min 'yanci na.